Idan azumi ya kama, ya wajaba akan musulmi mai hankali, baligi, wanda baya da wani uzurin da ya sauke mai azumi ko ya bashi damar aje azumi, ya wajaba akan shi ya azumi. Shi yasa al-Imam Az-Zahabi rahimahullah yake cewa abu ne wanda yake sananne tabbatacce a wajen musulmai cewa duk wanda ya bar watan azumin Ramadana bai azumce shi ba da gangan, ya buɗe baki, ba uzurin da shari'a ta yarda da shi, ya ce annahu sharrun min az-zani. Wannan mutumin sharrin shi da munin shi yayi mazinaci, ƙara mazinaci da shi. Sannan wa mudmini khamri, sharrin shi da sabon shi yayi muni sama da wanda ya dawo yana shan giya, kamar yadda sharrin shi yayi muni sama da sharrin mai cin riba. Da ya ce balma malaman musulunci suna tugumar musuluncin mutumin da azumi ke kamawa ya bar azumi da gangan, ya ƙi azumta ba tare da wani uzuri ba. Balma ana zaton zindiƙanci tare da mutum. Shi yasa daga cikin malaman musulunci akwai wanda suke ganin duk wanda ya ƙi yin azumi, to musuluncin shi ma akwai shakku a kai. Ana tuhumar musuluncin ka. Saboda me zai hana kai azumi bayan ga ka lafiyar ka kalau, baka cikin balaguro, da hankalinka, haka kawai ba su yi ba sanada, saboda zama fasiki, saboda zama tantiri, saboda rishin albarka ko karamcin da ce kawai musulmi ya zauna baya azumi. Wannan yana da cikin ababen da ya wajaba kan duk wani musulmi ya san cewa azumtar azumin Ramadana farilla ne.